بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, Saƙon Gadir, shiri wanda wannan tasha taku mai albarka Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku kai tsaye, kuma wanda za mu kasance tare da ainihin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda shine malamin da zai mana bahasi a cikin wannan shiri na musamman wanda yake da alaƙa wato da abin da wato aka fi sani da Gadir, wanda kamar yadda al'umma suka sani, Gadir wato yana da alaƙa ne da abin da ya shafi ainihin nassabawar da manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa ɗan uwansa kuma ƙaninsa Ali alaihi salam a matsayin cewa shine imami kuma shine khalifa a bayansa, wanda abin ya dace ne da abin da ya shafi wato bayan dawowar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga hajjinsa na bankwana, wanda suna kan hanyar dawowa zuwa Madina, a kan hanya a wajen da ake kira Gadir Khum, ya zamana a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tattara dukkanin mahajjata waɗanda suke gaba da waɗanda suke wato dukkan su da aka tattara su, da waɗanda suka ɗauki wasu hanyoyi ɗin mararrabar su, aka tattara su aka yi wannan, wanda insha Allah za mu ji wannan bayani daga bakin malam. Ni da abin da zan yi amfani da shi wannan a daidai wannan lokaci shine zan yi amfani da wannan dama in ta ɗaukacin al'ummar musulmi, khasatan kuma masoya Ahlul Bait alaihi salam, mabiyansu 'yan Shi'a, akan wato zagaye irin wannan lokaci da irin wannan wata da irin wannan rana wacce ta dace, ko kuma in ce wato a irin wannan wata, a irin kuma ranar da ta dace da 18 ga watan Zulhijja. Ina ce al'ummar musulmi murna da zagaye wannan idi mai girma. Za mu je ga malam domin ya zama na mun amfana da gare shi, da fatan masu kallon mu masu girma za su kasance tare da mu. Akramakallah, mu ne muku barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, da fatan malam ya iso lafiya.
To alhamdulillah.
Da farko dai, kamar yadda ainihin shi shiri din na musamman yake kira, wato unwanin shiri din shine wato Saƙon Gadir. To a tashin farko za mu so mu ji ainihin malam wace shimfiɗa yake mana tafa da ita dangane da abin da ya shafi shi wannan wato shiri na Saƙon Gadir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah yana cewa ya kai wannan annabi, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan baka aikata haka ba, to kwata-kwata baka isar da saƙonsa ba, baka isar da manzancinsa ba. Kuma Allah yana kare ka ko kuma zai kare ka daga mutane, domin hakika Allah baya shiryar mutanen da suka kasance kafirai. Wannan aya mai albarka a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 67 kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani wanda mutane suna cewa suna kalubalantar 'yan Shi'a ko suna kalubalantar duk wanda ya ce ya wajaba a bi Ahlul Baiti, cewa a cikin Alkur'ani kaf babu inda aka ce a bi Ahlul Baiti. To muka ce to kun ga shi wani al'amari, tunda muka ce ai mun yadda da Alkur'ani kuma mun yadda da sunna tafiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga kenan idan muna so mu ce a wannan abin babu shi a addini ko akwai shi a addini, to akwai buƙatar mu same shi ko dai daga cikin Alkur'ani ko kuma mu samu daga sunna. Wato in babu kwata-kwata a Alkur'ani, Sai muka ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya zo ya gaya mana ya ce kaza, to kun ga wannan ya zama addini. Ko kuma bilhassili ma sai mu ga ga wata aya a Ƙur'ani ko ga wasu ayoyi a Ƙur'ani, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sai ya zo ya fassara mana ya ce ga ma'anarsu, ga abin da suke nufi. Kaga a nan idan har mutum zai kira zuwa alkitabu was sunnati, kaga ba shi da wata makawa sai dai ya karɓi wannan. To, ina da wata muƙaddima guda biyu uku. Muƙaddima ta farko, mu muna so mu ce wannan biki na Gadir da muke, a bisa fahimtar mu ta addini, a bisa aƙidar mu, cewa fa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya wa al'ummarsa wanda zai zama khalifansa, wanda zai ci gaba da shiryar da mutane kamar yadda yake, wadda zai ci gaba da nuna mutane addini kamar yadda manzon Allah yake, wanda zai jagoranci mutane a al'amuran addini da duniya kamar yadda manzon Allah ya kasance, wanda shi ne zai magana da maganar manzon Allah kuma shi ne zai umarni da umarnin manzon Allah, wanda ya gaji komai na manzon Allah banda annabta, shine Imamu Ali alaihi salam, Imamu Ali ibn Abi Talib alaihi afdalu salawatul musallin. Wannan ita ce fahimtar mu, wato muna faɗar fahimtar mu ce a addini. Muka ce kuma wannan fahimtar tamu ta addini, Allah da manzan Allah suka sa a yi, su suka nuna mana haka. Ko muka ce Allah shi ya ce a naɗa Ali, shi ya naɗa Ali, manzan Allah ya isar mana da cewa ya naɗa Ali. Kaga saƙo na farko kenan, muƙaddima ta farko. Muƙaddima ta biyu, la darara wa la dirara. Mu ba mu ce yanzu shi kenan ga fahimtar mu nan ba, kowa ba shi da makawa, ba shi da mafita sai ya bi ta. La, ba haka muke nufi ba. Mu ma kuma kada ka ce kada mai fahimtar mu ka ce sai ta kaza me. Ba mu ce wajibi sai ka yi fahimtar mu ba, mu ma ba mu ce wajibi sai ba, mu ma kada ka ce wajibi sai mun bar fahimtar mu.
Ba mu tilasta ka akan abin da muka fahimta ba.
Kuma ma kada ka tilasta mu akan abin da ka fahimta. Wato ina so na ce wannan saƙo na biyu shine mu fahimtar mu ce cewa Allah da manzansa sun sanya khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kuma manzan Allah ya isar, wannan khalifan shine Imamu Ali. Wannan ita ce fahimtar mu addini, kuma da ita muke bauta wa Allah. Ɗaya kenan. Amma ko sai muka ce to wannan fahimtar tamu a muƙaddimar nan ta biyu, mu fa ba mu ce maka sai ka yi ta ba ko ka zama kafiri, fajiri, zindiki. A'a, ba mu faɗi haka ba. Don haka mu ma kada ka ce ba za mu fahimtar mu ba, mu ma kada ka ce in mun yi fahimtar mu mun zama kafirai, fajirai, zindiƙai. A'a, ka yi fahimtar ka abin da ka fahimta a addini, mu ma mu yi fahimtar mu a cikin addini. Gayatuhu shine mu muna faɗar abin da muka fahimta. In Allah ya sa ka gane abin da muka gane, sai mu ce ahlan wa sahlan. In baka gane abin da muka gane ba, sai mu ce to shikenan, ma alaika min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin.
Haka yake.
Ba ka hisabi, ba ma hisabi, da haka ba za mu kore ka daga musulunci ba, mu ma ba za ka kore mu daga musulunci ba. In ka ce ka kore mu, to kai azzalimi ne, kamar yadda mu ma da za mu ce mun kore ka daga addini mun zalunce ka. Wannan muƙaddima ta biyu kenan. Muƙaddima ta uku kuma, wacce daga ita ce za mu ɗora, shine mun ce ga fahimtar mu, kuma mun ce ba tilasa, la ikraha fi dini. Muƙaddima ta uku shine Yawwa.
Lakum dinukum waliya dini, kamar yadda annabi ya da shi da wasu daga cikin ya zamani da su.
To ai mu da yake mu muna so mu ce a da'irar musulunci ne.
Shi yasa yana ce kamar yadda shi annabi ya a zamaninsa da shi da wasu yawa, ba su yi imani ma da nasa ba.
Yawwa, baraka, waɗanda ma ba su imani da nasa ba. Yawwa, to mu muna so mu ce to
Amma mu a da'irar addinin muke.
Yawwa, to mu a cikin da'irar nan ta addini, shin ita wannan mas'alar mu ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya naɗa Imamu Ali a matsayin khalifa kafin ya bar duniya da umarnin Allah. Wannan yake nuna cewa mu a gurinmu khalifa shine Imamu Ali.
Bayansa Imamu Hassan, bayansa Imamu Hussein, har zuwa kan sahibul asri wa zamani ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ajjalallahu farajahu
Idan muka faɗa haka, kaga shin mas'ala ce da za a ɗauka cewa yanzu mas'ala ce ta al-islam wal kufr, ko kuwa kamar yadda wani mu zai zo ya ce shi kuma a wajensa Abubakar shine khalifa, bayansa sai Umar, bayansa sai Uthman, sannan na hudunsu a wajen wasu Ali. Haka ne ko?
Sosai.
To idan yanzu fahimtar nan guda biyu, shin yanzu ya halatta ga mutum ya zo ya ce khalifa na farko bayan manzon Allah shine Abubakar, bayansa Umar, bayansa Uthman, bayansa Ali? Ya halatta ko bai halatta ba? In ya halatta ga mutum, to yanzu a ɓangare guda ya halatta ga wani kuma ya zo ya ce khalifa na farko shine Ali, bayansa Hassan, bayansa Husaini, zuwa imamai 12. Waɗannan mahangu guda biyu mahangu ne da za a ce to yanzu karo ne tsakanin musulunci da kafirci, duk wanda bai yadda da wannan ba sunansa kafiri, duk wanda bai yadda da wancan ba sunansa kafiri. Sai muka ce idan har ka yadda kai wannan takakkiyar, to wannan yana nuna in ka ce duk wanda ya yi da'awar cewa Ali ne khalifa bayan annabi, sai Hassan, sai Husaini, sunansa kafiri, to ka kafirta sahabbai da yawa, ka kafirta Alin, ka kafirta Fatiman ko ya tsokar manzan Allah, ka kafirta da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina har izuwa Allah ya naɗe duniya. Haka nan.
Kana makalla, in ba ma dan dai kuɗin kada aikata wala wal iyazu billah, da sai a ce shi kansa manzon rahama din ma an kafirta shi, wal iyazu billah.
Yawwa.
Dalili ko shine wanda shi assasa, sai kuma mu tafi sama, Allah shi ya umarce shi.
Zan faɗi wannan kadiya ɗin, Malam Jamilu.
Na'am.
Sannan ta ɓangaren wannan ma, waɗanda suka ce a'a, khalifa bayan manzon Allah shine Abubakar, sai Umar, sai Usman ko sannan Ali, mu kuma a ɓangaren mu, mu ma ba za mu zo mu ce to shikenan duk wanda yake da wannan fahimtar sunansa kafiri ba, domin ba mu ɗau mas'alar mas'ala ce tsakanin musulunci da kafirci ba. A'a, fahimtoci ne guda biyu a cikin addini. Tun lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwanta, ya yi wafati, ya bar duniyan nan, wannan mas'alar take yawo, kuma har yau Allah kaɗai ya san yaushe ne za a yi hasimin, za a warware matsala.
Za ta gushe.
Yauwa.
A waye gari a kama
A waye gari kowa ya zama abu ɗaya, wallahu alim ko. Don haka ala ayi halin shine fahimta ce guda biyu a addini. Wasu fahimtar su wannan fahimtar kuma tun daga kan sahabbai ne har zuwa yau, duka fahimtocin guda biyu. Fahimtar da take cewa annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa khalifa ga musulmi wanda zai gaje shi a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine Ali. A cikin waɗannan fahimtar akwai Alin, akwai Fadima, akwai Hassan, akwai Husaini, akwai manya-manyan sahabbai a wannan fahimtar. Hannu guda kuma akwai wata fahimtar da suke ganin cewa annabi bai sanya musu khalifa ba, don haka su ga wanda suka zaɓa a matsayin khalifa. Ita ma kuma akwai sahabbai da yawa a ciki, sannan akwai tabi'a har zuwa yau. Saboda haka mu ba mu ɗau mas'alar a matsayin musulunci da kafirci ba, mun ɗau mas'alar a matsayin fahimta. Kuma kowa abin da ya fahimta ɗin nan da shi Allah zai masa hisabi gobe kiyama. Ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Amma wannan karatun da za mu yi, za mu nuna cewa to a fahimtar nan fa da muka tafi a kanta, kun ga dalilanmu. Idan suka yi maka ka karɓa fa bihi, in ba su yi maka ba ka karɓa, shine sai mu ce to shikenan, Allah shine yake da hukunci ranar gobe kiyama. Fatanmu Allah ya samu dace, kowa ya yi abin da ya fahimta, fahimta ta gaskiya, ya yi addini bisa fahimta, ba bisa kwaikwayo ba fahimta ba.
Kuma bisa yaƙini.
Bisa yaƙini. Wannan kenan.
Kada ya zama wato mai zama mutum ya gane, ya sani, amma ya ce a'a, shi ga wanda zai riƙe. Ya ajiye abin da yake wato mutum ya fahimta, saboda idan ya zama mutum yana yi ne bisa yaƙini, kaga zai zama kenan kamar yana da uzuri.
Haka ne.
Amma in ya zama yana da shakku ko kuma ya ma gane gaskiya amma ya ƙi binta, to kaga wannan kuma kuskure ne babba wanda yake mutum zai iya zama cikin halakakku.
Amma ya ƙi binta. Haka ne. To a matakin farko, Malam Jamilu, mu a ɓangaren mu muka ce lallai na faɗa, ita ce muƙaddima farko ko, cewa manzon Allah Bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya mana khalifa wanda zai gaje shi a matsayin imami ga al'ummar musulmi. Ɓangare guda kuma sai wasu suka ce a'a, ai lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai sanya khalifa ba. Ita kuma wannan maganar guda biyu ce. Wasu su ce ai kwata-kwata Annabi bai sanya khalifa ba, bai sanya la Ali ba, bai sanya Abubakar ba, bai sanya kowa ba. Wasu kuma su ce a akwai ishara. Eh, bai zo ƙarar ya ce ga khalifa ba, amma akwai isharar da suka gano ta. Ta wannan alamu sai suka gano cewa fa manzon Allah yana nufin fa ya ce Abubakar ya zama khalifa. Mu kuma ɓangare guda abin da makarantar Ahlul Bait ta tafi a kansa shine cewa ba magana ishara ba ne, magana ce cewa ƙarara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kama hannun Ali ya ce daga yau duk wanda na zama shugabansa to Ali shine shugabansa. Kuma suka ce muna taya ka murna Ali, yau ka zama shugabanmu. Wannan ɓangaren da suka ce Annabi bai sanya khalifa ba, ma'ana yanzu khalifancin khalifa Abubakar khalifa na ɗaya, da khalifancin khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab, da khalifancin khalifa na uku Uthman ibn Affan, da khalifancin na hudun a wajen su Imam Ali, shine cewa duk gaba ɗaya Annabi bai sa su ba. Ba inda Annabi ƙarare ya ce khalifa Abubakar ya zama khalifa ko Umar ko Uthman ko Ali.
Wato al'umma ce ta ga dacewa ba ta zauna ba shugaba ba.
Yauwa Barakallah, daga baya ne bayan wafatin Annabi sai suka ga cewa fa gaskiya ba zai wa ba al'umman musulmi ba imami ba, sai aka yi sauri kafin a yi jana'izar ma'aiki sai aka sanya khalifa. Amma dai sun tabbatar ba Allah ne ya ce khalifa na ɗaya ya zama khalifa ba, ba manzan Allah ne ya ce khalifa na ɗaya ya zama khalifa ba, ba manzan Allah ne ya ce khalifa na biyu ya zama khalifa ba, ba manzan Allah ne ya ce na uku na huɗu har Allah ya naɗe duniya. Amma sai suka ce game da na farko akwai alamu, akwai nuni da ya nuna haka. Daga cikin waɗanda suka yi wannan da'awa, idan aka nuna mana wannan littafi za mu ga cewa akwai wannan, a nuna mana wannan littafin Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi, aljuz'u thani ashar, at-tab'atul ula, a cikin bugu at-tab'atul ula. Wannan littafi sharhi ne na Sahihu Muslim wanda Nawawi, sharhin Nawawi, tunda Sahihu Muslim yana da sharhohi kala-kala.
Haka yake.
Akwai hadisi da suka kawo. Bayan sun faɗo sanadin wannan hadisi ɗin sai suka zo ko suka ce an Urwa an abihi, daga Urwa daga babansa, an Ibn Umara daga Abdullahi dan Umar, qala ya ce qala hadartu abi hina usiba, ina na halarci wajen mahaifina babana lokacin da aka sare shi ko aka soke shi. Fa athnau alaihi, sai mutanen nan da yake ga sai suka yabe shi, wa qalu jazakallahu khairan, suka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Qala raghibun wa rahibun, ai mutum ne mai kwaɗayin abin wajen Allah kuma mai tsoron Allah. Qalu, sai suka ce istakhlif, suka ce da waɗanda suke gurin ko gurin lokacin da da Umar ɗin yawwa yana kan hali na zai bar duniya.
Waɗanda suka halarci wajen da ke,
Sai suka ce istakhlif, ka sanya khalifa mana. Faƙala sai ya ce atahammalu amrakum hayyan wa mayyitan, yanzu ina raye da ina mace ni ne zan ɗauki nauyin al'amarinku? Ko ya ce lawadittu anna haddi min halkafafu, lallai na so a ce rabona a cikin wannan al'amari ya zama na kame ne, ban jibinci al'amarin kuwa. Ko to a nan kaji wannan hadisi a ciki da suke ci gaba bai gama ba, mahallin shahid ko sai yake cewa la alayya wala liya, na so a ce na kame ban ɗau nauyin kowa ba, wani bai ɗau nauyin kowa ba, ba nauyin wani a kaina ba nauyina akan wani. Sai yake ta fa in astakhlif, ai idan na sanya khalifa faqad istakhlafa man huwa khairun minni, ya'ni Ababakar. In ma yanzu na so na sanya khalifa to ai wanda ya fi ni ya sanya khalifa, ai Abubakar ya sanya ni a matsayin khalifa.
Da Abubakar zai bar duniya sai ya sanya khalifa, shine waye?
Umar.
Umar. Ko ya ce wa in atrukum, idan kuma na bar ku ban sanya muku khalifa ba, faqad tarakakum man huwa khairun minni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma na bar ku ban sa muku khalifa ba, to ai wanda ya fi ni shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar ku bai sanya muku khalifa ba. A wannan fa riwaya din, ka ji a wannan riwaya, ka gani ko?
To, sosai kuma.
Sai ya ce qala Abdullahi fa'arabtu annahu hina dhakara Rasulallah sallallahu alaihi wasallama ghairu mustakhlifin. Yace sai na gane cewa fa lalle da ya ambaci annabi ɗin nan ya ce in na sanya khalifa, to ai wanda ya fi ni Abubakar ya sanya khalifa, in kuma na bar ku ban sanya ba, wanda ya fi ni manzan Allah shi ma bai sanya khalifa ba. A nan sai wannan ya gane cewa fa Abdullahi bin Umar sai ya gane cewa fa babansa ba zai sanya khalifa ba.
Abdullah bin Umar.
Nawawi a cikin sharhin nan, a cikin sharhin wannan hadisi a ƙasa yake cewa wafil hadithi, ka gani, wafil hadithi, a cikin wannan hadisi dalilun, akwai dalili, hujja, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yanussa ala khalifatin. Ya ce wannan hadisi dalili ne cewa fa lalle manzon Allah bai nassanta, bai faɗi wata magana ya ce ga khalifa a bayansa ba. Ala khalifatin, ba wani wanda annabi ya sa khalifa a wannan, bai naɗa kowa ba a wannan mahangar, bai naɗa kowa ba a wannan, sai ko bai naɗa kowa ba a matsayin ya zama khalifa.
Bai naɗa kowa ba. A matsayin ya zama khalifansa.
Ta yaya aka yi aka naɗa khalifa na farko? Sai ya ce wa huwa ijma'u ahli sunnati.
Jama'a.
Wannan cewa wannan khalifa na farko shine wane? Ya ce ai ijma'i ne na ahli sunna wa ghairihim, ya ce da wasunsu. Ko qala al-qadi, sai qadi ya ce wa khalafa fi dhalika Bakr ibn ukhti Abdul Wahid fa za'ama annahu nassun ala Abi Bakr. Sai ya ce amma wanda ya saba wa Ahlus sunna shine menene daga cikin Ahlus sunna din kenan ko menene? Ya ce akwai Bakr dan uwan ko Bakr ibn ukhti Bakr dan yar uwar Abdul Wahid.
To,
Ya riya cewa ai khalifancin Abubakar nassi ne, ko ba haka ba ne? Wasu su ma ya ce wa qala Ibn Rawandi, Ibn Rawandi ya ce nassun ala al-Abbasi, ai ba wai akan Abubakar ba, Abbas ne aka nassi ya ce ya zama khalifa. Kaga tun daga nan ka ji maganganu kenan, kaga
tun daga nan an fara saɓa, an fara saɓawa.
ijma'in yana da rawa kenan, haka ne ko?
Yana tangal-tangal.
Yawa wa qalat shi'a, kaji mahallin shahid, wa qalat shi'atu war rafidatu, shi'a da rafidawa sun ce ko ala Ali, ai nassi ne akan Ali. Wa hadhihi da'awa batila wa jasaratun ala al-iftira'i. Yace wannan da'awoyi ne waɗanda suke ɓatattu kuma tsageranci ne akan a ƙirƙiri ƙarya, wa ƙaha da rashin kunya za mu ce kenan, fi mukabaratil hissi, ko a zo a ce ga abin da yake ƙarar annabi bai sanya khalifa ba, ku zo ku ce annabi yayi nassi.
Annabi ta wannan tsaurin ido ne.
Ya ci tsaurin ido ne. Wa zalika li anna sahaba ala ayi halin mahallin shahid. Shin me nake so na ce shine cewa a bayani na Nawawi shine cewa khalifan da ya halifanci manzon Allah a farko, khalifa Abubakar ko da khalifa Umar da khalifa Uthman da khalifa Ali, dukkansu a mahangar waɗannan ba wanda manzon Allah ya ce su zama khalifofi. Ya ce zaɓar su aka daga baya ne mutane suka haɗu suka zaɓa suka yi ijima'i. Amma a ijima'i nan mun ga kuma inda aka fara togacewa. To wannan togaciyar zan da inda ba mahallinsa nake nan ba, amma da zan ta karanto maka sabai, amma daga cikin ce maka Sayyida Zahara salamullahi alaiha har ta bar duniya. Kaga yanzu ashe ba nassi akan khalifancin Abubakar, ba nassi akan khalifancin Umar a wajensu, ba nassi akan khalifancin Uthman a mahangarsu har Ali. Saboda haka shi isa na ce idan ka ɗau wannan mas'alar tunda ba nassi a kai, Allah bai ce ba, manzan Allah bai ce ba, yanzu wanda bai karɓi wannan ba sunansa kafiri, fajiri, zindiki.
Lallai dai kam. Abin
Ka gane abin da nake so na fitar a nan?
akwai buƙatar wato mutum ya tsaya tunani mai zurfi.
Yawwa, kamar mutane sun ɗauka.
Idan har ya zama akan haka aka gina, musamman su Ahlus Sunna, idan akan haka suka gina, Fahimtar su cewa Abubakar shine khalifan Annabi na farko ko khalifan musulmi na farko.
Yawwa, na'am, Khalifan Musulmi na farko.
Haka haka abin ya taho. To wanda ya ce bai yarda da wannan ba, tun da ba nasi, me yasa za a kira shi da wani?
Tunda babu nassi, shikenan yanzu duk wanda bai karɓi wannan ba, sai a ce masa kafiri ne, fajiri ne, zindiki, dan wuta ne.
Fitar da shi.
Akwai wanda ma ya kare ya ce ai yan Shi'a kafirai ne karara. Kana so ka ce me dan Shi'a wanda ya ce a'a, Ali shine khalifa bayan manzon Allah, Annabi ya naɗa shi, ya kawo dalilinsa, kai kuma a naka ka ce babu dalili ƙarara da ya ce wanda ka ce matsayinsa khalifa, Abubakar, Umar, Uthman da duk waɗanda ka ce khalifofi, ba Allah bai faɗa ba, manzan Allah bai faɗa ba.
Tare da cewa kai ma kana da ruwayar, sai dai kai mata wasu ɗansu tawiloli.
Kai Barakallahu, shine abin da za mu zo a cikin Minhajus Sunnati na Ibnu Taymiyya, Shekul Islam Ibnu Taymiyya. Shi ma Shekul Islam Ibnu Taymiyya a tahqiqu Rashad Salim a cikin Aljuz'ul Awwal, shi ma yayi ishara lokacin da yake wa Ibnul Mutahhar Alhilli yake masa raddi lokacin da ya littafinsa Miftahul Karama, ko yake cewa raddi yake wa arraddu ala qawlihi innahum yaquluna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yanussa ala imamatin bal mata min ghairi wasiyya. Cewa raddi akan faɗin Ibn al-Mutahhar al-Hilli cewa ya ce ai su ahli sunna suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai nassanta, bai faɗi cewa ga wanda zai zama imami a bayansa ba, haka ya mutu ba tare da ya sanya wasiya ba, ya sanya wasiyi ba, ba tare da ya ga mutane khalifansu ba. Kaga mun ji can magana da ya faɗa ƙarya ce. Ah, Nawawi ga shi can mun ji abin da ya faɗa ƙarara. To anan me yake faɗa? Sai yake cewa to Ibnu Taymiyya yana da ra'ayi, ba kafar baya ba cinya. Sai yake cewa amma qawluhu an ahli sunna, yace amma kaga faɗin nan nasa da yake magana akan cewa wai ahli sunna sun ce kaza, innahum yaquluna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yanuss ala imamati ahadin wa innahu mata min an ghairi wasiyya. Fal jawab, ce amsar wannan magana tasa cewa wai sunna suna cewa manzan Allah yayi wafati bai sanya wasiya ba, Bai tare da ya sanya wasiya ba, bai tare da ya ce ga imami a bayansa ba.
Ba tare da ya wasici ba.
Sai ce fal jawabu, amsa ita ce an yuqala, a ce laisa hadha qawlu jami'ihim. Wannan ai ba magana da ahlus sunna ba ce. Tambaya, shin manzan Allah ya faɗi nasi ƙarara? Ka ba mu amsa. Sai ce bal qad zahabat tawa'ifu min ahli sunnati ila anna imamata Abi Bakrin thabatat bin nas. Yace wasu daga cikin ɗawa'if, wasu ɓangarori na ahlus sunna sun tafi kan cewa ai manzon Allah a khalifan imamancin, kaga imama yawa imama, imamancin Abubakar tasbutu bin nas, yana tabbata ne da nassi, imamancin yana tabbata da nassi.
Wato imama ma ya kira Ina fatan dai shi Sheikhul Islam ya kawo nassin. Ina son ce to, amma masu kallon ma na san su ma za su yi fatan haka. Za mu dan dakatar da ku daidai kan wannan gaba da aka makalla. Insha Allah idan muka dawo za mu so mu ji wannan nassi din.
To babu laifi.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantar hutu da za mu je. In muka dawo za mu koma ga malam. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba, mu ne muku kuma murna da dawa da muka yi daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da fatan wato wani abu da na so in yi bayani a zaman mu na farko, ko in ce a kafin mu je hutu kenan, cewa wannan zama insha Allah da kuma shi wannan shiri namu na musamman wanda yake Saƙon Gadir, za mu kasance tare da ku in Allah so da kamar tsawon kwana 10 haka kenan, daga yau 1 ga wata kenan, wato a matsayin wato daga yau 1 muka fara zama na farko nake so in ce, ba 1 ga wata ba, zama na farko. Insha Allah za mu kasance tare da ku zama 10 in Allah so ya yarda, kuma tare da shi wato Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad za mu kasance. Don haka yanzu za mu koma ga malam domin mu ji nassin da shi wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo da yake so ya tabbatar da cewa ainihin wasu daga cikin tawa'if na Ahlus Sunna sun nuna cewa imamancin Abubakar da nassi ne, sabanin abin da Nawawi yayi na sharhi a cikin wato Sahihu Muslim. Da fatan masu kallon masu girma za su kasance tare da mu. Akar makalla, na dawo gare ku.
To Malam Jamilu, ka ga dai da muka fara karantowa.
Haka ne.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana wa Ibn al-Mutahhar al-Hilli raddi.
Raddi.
Cewa kai Ibn al-Mutahhar ka ce ahlus sunna sun ce Annabi bai ba da nassi ƙarara akan khalifa bayansa ba, bai sanya imami ba, bai yi wasiya ba. Sai ka ce Ibn Taymiya yake ce a'a, amsa ita ce ba ra'ayin duka ba ne. Akwai wasu waɗanda suka tafi akan cewa ai imamancin Abubakar da nassi ne. Amma mun ji maganan Nawawi akan cewa waɗannan ya faɗi wasu mutane ɗaya biyu, Ya ce kuma wannan ra'ayi ne ɓataccen ra'ayi, ya dai faɗi abin da ya faɗa a kansu.
'Yan tsiraru.
Ko sai yake ce anan Ibn Taymiya ya ci gaba da cewa wanne za a nuna mana wannan gurin? Na'am, ya ce wanne za'u fi dhalika ma'arufun. Na'am, a nuna mana wanne za'u fi dhalika ma'arufun fi madhhabi Ahmada wa ghairihi min al-a'imma. Ya ce ai saɓani a cikin cewa khalifancin Abubakar nassi ne daga Annabi ko ba nassi ba ne, ya ce a mazhaba Ahmad da wani Ahmad saɓani sananne ne. Ko ya ci gaba da cewa yanzu muna son mu ji ra'ayin Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Ko yake cewa qad dhakara al-qadi Abu Ya'la fi dhalika riwayatayn 'an al-Imam Ahmad. Yace ai alƙali Abu Ya'la a cikin akan wancan saɓani ya faɗi riwayoyi guda biyu daga Ahmad. Riwaya ta farko, ihdahuma, riwaya ta farko, annaha thabatat bil ikhtiyar. Cewa riwaya ta farko daga Ahmad shine khalifancin Abubakar ya imamancin Abubakar ya tabbata ne ta hanyar zaɓi, ma'ana ba manzan Allah ne ya sanya shi ba, a mutane suka zaɓe shi. Qala wa bi hadha qala jama'atun min ahli al-hadisi wal mu'tazilati wal ash'ariyya.
To kenan kaga anan gurin yana tare da Ibn Mutahhar kenan.
Yawa.
Tunda Ikhtiyar dama shi ma cewa nassi daga Annabi ya ce ai babu.
Yawa. Yawa. Ya ce wasu daga cikin ahalus sunna a cikin ruwayoyi biyu daga Ahmad dan Hanbali. Riwaya ta farko ta cewa ai thabatat imamatu Abi Bakrin bil ikhtiyar, ai imamancin Abubakar ya tabbata ne ta hanyar zaɓi. Ko wa bi hadha qala jama'atun min ahli al-hadith. Yace wannan shine ra'ayin da wasu daga ahlul hadith suka faɗa da Mu'tazila da Ash'ariyya. Wa hadha ikhtiyaru al-qadi Abi Ya'la wa ghairihi. Yace wannan kuma magana ita ce zaɓin Abu alƙali Abu Ya'la da kuma wasu Abu Ya'la. Yace wa thaniya, magana ta riwaya ta biyu kuma, annaha, cewa annaha az-zamir ya'udu ila al-imama, ai annaha ai imamatu Abi Bakr, cewa imamancin Abubakar thabatat bin nass al-khafi wal ishara, cewa imamancin Abubakar ya tabbata ne da nassi amma ɓoyayyen nassi.
Aiki.
Wal ishara atfu tafsirin ne, ai bil ishara nuni ne ba a fito, ma'ana kamar yadda Annawawi ya ce ai babu nassi ƙarara da Annabi ya ce Abubakar ya zama khalifa ko Umar ya zama khalifa ko Usman ya zama khalifa.
An ba mu
Sai ya ce a ishara ce suka gano ta. Wa bi hadha qala al-Hasan al-Basri, ai wannan shine ra'ayin Hasan al-Basri wa jama'atun min ahli al-hadith, da kuma wasu jama'a daga ahlul hadith, ko wa Bakr ibn Ukhti Abdul Wahid, ko wal Bahisiyya min al-Khawarij. A taƙaice a nan hatta waɗancan da Nawawi ya ce sai waɗanda suka ce a'a an nassi akan Abubakar, ce su ma ba fa suna nufin nassi sarihi ba, su ma suna nufin ishara. Kulasar wannan maganar, babu nassi ƙarara a wajen waɗannan mutane daga Annabi wanda ya ce Abubakar ko waninsa, Umar, Uthman, Ali, har zuwa ƙarshe. A wajen waɗannan ra'ayin waɗannan babu nassi ƙarara da ya ce wani ya zama khalifa bayan Annabi. Babu nassi daga Allah, babu nassi daga manzan Allah. Daga baya ne aka yi menene, wasu suka gano isharar, kamar yadda suka ce ishara ce, sai suka zaɓa. Wasu kuma wataƙila ba ma su a gurinsu ba ma ishara, kawai sun yi zaɓen su ne.
Ai wato akramakallah, abin ne na so na ɗauka wato ainihin shi Ibn Taymiyyah ko da ita ishara ɗin ko kuma nassi makhfi ɗin.
Ko khafi ɗin ya kamata na ɗauka zai ɗan yi nuna mana shi.
Eh, a wasu guraren sun ce kaman an ce ya yi jagorancin ya yi sallah, ya yi wa mutane sallah, ko ba haka ba?
Jagoranci sallah da sauransu. Daga nan aka gano cewa
Aballahu illa waɗannan abubuwan da shubuhohi za mu zo. Malam, ba wannan kaɗai ba, bari mu zo wannan zamanin mu ce wannan ra'ayin wani ra'ayi ne wanda ya mutu tun da, ko a'a, har yanzu waɗannan ra'ayoyin akwai su. Idan muka zo, akwai su maganganun da yawa. Na ɗan takaita ne a matsayin muƙaddima. Ka ga Majmu'u Fatawa na wa Maqalat Mutanawwi'a, ta'alif al-faqir ila afwi rabbi Abdulaziz ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Baz. Wannan shehun malami, babban malami na mabiya a wannan firka ta salafanci a Saudiya, ko Sheikh Ibn Baz, a cikin wannan aljuzu'u thalithu, a cikin juz'i na uku na wannan littafi wanda aka buga shi a Darul Qasim lin Nashri a Riyadh, a Mamlakar Arabiyyar Saudiya aka buga wannan littafi. Shi ma an tambayi a Sheikh Ibn Baz cewa, da aka tambaye shi shine: halin rasulu awsa bil khilafati li Ali radiyallahu an? Wai shin manzo ya yi wasiya da khalifanci ga Ali, Allah ya da shi? Yake tambaye da ce: yas'alu ahadul qurra'i fa yaqul, ɗaya daga cikin makaranta ko masu karatu yana tambaya yana cewa: mal hukmu fi qaumin yaz'amuna anna ar-rasula sallallahu alaihi wa sallama awsa bil khilafati li Ali radiyallahu an? Me hukunci a cikin mutanen da suke riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya da khalifanci ga Ali, Allah ya da shi? Wa yaquluna, suna cewa, inna sahabata, suna cewa wai ai sahabbai, ta'amaru alaihi, sun yi masa, sun kulla masa, ya me ake cewa ta'amur?
Wato sun
Wato wato an yi kullalliya. Sun yi
An yi kulle-kulle, an yi kulle-kulle.
Ta'amur shine wato conspiracy, ko a yi kulla abu a ɓoye
An kukkulla.
Dan a cimma wata mummunan manufa, ko ba haka ba ne?
Conspiracy, an yi kulle-kulle.
Yawwa. Haka ne ko?
An kirkiro wani wato an samar da kamar ko magudi ko na mai kama da haka ne.
Yawwa. Kaga nan shi ya faɗa, shi ya faɗa. Wannan kaga shi ya faɗa, kaga shi ra'ayin shi nan shi ya faɗa a bakinsa ne ya ce an ce an kaza.
Shi a matsayin mai tambaya ne shi wannan. Cewa wasu sun ce kaza ko?
Don haka yawwa.
Shi tunda tambaya yake yi.
To shine.
Amma sai wasu sahabbai aka ce wasu sahabbai sun yi kaza.
Shi yasa daga kayi magana kalifanci sai a ce yana zagin sahabbai, aka cakuɗa maganar. Me ya amsar Ibn Sheikhul Islam ko kuma a Sheikh Ibn Baz? Ana amsa yake cewa: aljawabu hadha alqawlu la yu'rafu an ahadin min tawa'if almuslimina siwa ta'ifati shi'ati.
Ya subhana.
Wai wannan maganar a ce wai annabi ya yi wasicci da Ali, ba a santa ba ga wasu ɓangarori na musulmi, firƙoƙi na musulmi. Kawai a wajen Shi'a aka sani, su ake jin suna faɗan magana. Me amsar wannan? To magana ce mai kyau ko kuwa? Ya ce wa huwa qaulun batilun, magana ce ɓatacciya, la asla lahu, wannan magana ba ta da wani asali, fil ahadith thabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ba su da wannan magana, ba ta da wani asali a cikin hadisan da suka tabbata daga manzon Allah. Wa innama dallat al adillatu al kathiratu ala anna al khalifata ba'dahu huwa Abu Bakr as-Siddiq وعن سائر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم ينص ذلك نصا صريحا ولم يوص به وصية قاطعة، ولكنه أمر بما يدل على ذلك. محل الشاهد. Yace kaga an koma maganan nan cewa wannan magana ɗin da suka faɗa, ya ce ai dalilai masu yawa abin da suka yi nuni shine cewa khalifa bayan annabi shine Abubakar, ko kuma wannan daga sauran sahabbai ma an samu wannan dalilan, walakin na sai dai cewa shi da muka ce annabi da dalilai da yawa fa, annabi sallallahu alaihi wasallama lam yanussa zalika, lam yanussa ala zalika nassan sariha. Annabi fa bai fito ƙarara nassi da za a ce gashi, ba duk duniya babu wanda zai fito ya ce gashi annabi ya ce Abubakar ya zama khalifa. Baka taba jin wani ya zo ya ce annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha Abubakarin maulahu.
Babu shi a duniya, babu, kwata-kwata babu. Amma menene suka ce? Ya ce kuma bai wasiya ba, Annabi bai wasiya ga Abubakar ba. Walam yusi bihi wasiyatan qati'atan. Anan akan abu ko cewa Annabi bai wasiya Bai wasiya cewa yankakkiya cewa Abubakar khalifa ne a bayan Annabi.
Kuma bai ce masa shi khalifa ne min ba'di.
Walakinahu amara bima yadullu ala zalika, yayi umarni da abin da dai yana nuni zuwa haka. Daga cikin abubuwan, Malam Jamilu, kaga shine wannan hadisin da suke kawo, ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, ko cewa walamma, bari dai kaji, bari kaji, bari kaji, yake cewa haithu amarahu bi an ya umman nasa fi maradi. Ta ina kuka gano cewa Annabi yana nufin Abubakar ya zama khalifa? Suka ce ai ya umarci Abubakar ya sallah da mutane, ya limancin sallah. Daga nan suka gano, oh, a to tun da ya ce ya sallah, to shi kenan, ai sallah ginshikin addini ce, don haka shi ya kamata ya zama khalifa. Ko walima dhukira walamma dhukira lahu amrul khilafati ba'da, yayin da kuma aka ambaci al'amarin khalifanci a bayansa, qala alaihi salatu wasallam, ya ce sai Annabi ya ce ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, ai da Allah da mu'mine sun ki sai dai Abubakar. Walihada sai ya ce to waɗannan ne isharorin. Kaga shi da kansa ya ce fa wannan ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar in sabata, in ya tabbata, to fa bai nuna cewa fa ƙararrafa yana nufin khalifa ba. Wancan da aka ce ya sallah, ƙararrafa ba tana nufin, dan an ce ka yi sallah fa ba ana nufin ka zama khalifa ba.
Can kuma fa akramakallah cewa inna ma dallatul, yani dallatul dalalatul, wani adillatul kathira.
Eh, ai shine ya fassara ai.
To ai kuma a nan sai muga guda biyu.
Eh, ya ce walakinahu lam yanussa ala zalika nassan sarihan. Ya ce wannan, wato ina so in faɗa ma a fa maganan nan tasa cewa Abubakar kai wa mutane sallah fa ba fa ƙarare yana nuna fa ya zama khalifa ba.
Akramakallah, ai ni inda ma nake, inda na tafi ma kila daban. Da ya ce wa inna ma dallatul adillatul kathira, da kuma ya tashi kawo mana, sai kawo mana wani wato adillatan.
Eh, ai dalilai ne, ko ba haka ba? Ai min babin misali Ai misali ne.
Ya kamata su fi biyu. Daga uku Ne sai su zama kathira din.
Ai misali ne, Malam Jamilu.
Duk da haka nan tunda sai kawo fiye da
Ai kamar in ce ma akwai dalilai da yawa, amma daga cikin dalilan nan akwai kaza, akwai kaza.
Sai ya karo na uku.
Yawa, sai aka dan faɗi kaga Ai ba su shi ni ne na karanta guda biyu.
Mu fahimci kathira ɗin a ciki.
Malam Jamilu, ai ban gama karanta su ba.
Na'am,
Da yake ba babun su na zo ba, shi ma ai ya faɗi, ka gani ko?
Da yawa ɗin, To, na'am.
Yawa, ya faɗi abubuwa da yawa. Ka gani, yake cewa don haka mutane su, don haka abin da yake so ya ce fa, domin wannan in ta tabbata aka ce Abubakar ya sallah, ya ce to ƙararrafa ba fa yana nufin ya zama khalifa ba. Amma dai masu ganowa sai suka gano fa ya kamata da wannan ishara ce. Ko sannan aka ce ya aballahu, Allah yana ƙi, muminai ma suna ƙi, sai dai Abubakar, ba fa yana nuna cewa fa Abubakar da zama khalifa ba. Illa iyaka masu ganowa suka gano ya kamata ya zama. Da maganar su fa muke ma.
Eh, tunda ba sarihi ba.
Tunda ba sarihi ba ne, ba nasi Ne karara ba.
nasi ne sarihi ba.
Ko yake cewa dai sannan wali hada baya a, saboda irin waɗannan da baya a sahabatu, sahabbai suka yi masa mubaya'a ba'da wafatin Nabi. Wa min jumlatihim, ya ce daga cikin waɗanda suka yi masa mubaya'a akwai Ali. Yake suka yi sun yi ijma'i cewa wa ajma'u, kaji wannan, ala anna Ababakarin afdaluhum. Wa sun yi ijma'i, bai fa cewa Annabi ya ce Abubakar ya fi su ba. Ya ce sun yi ijma'i cewa Abubakar ya fi su. Wa thabata fi hadith Ibn Umar anhuma anna sahabata ko kanu yaquluna fi hayatin Nabi, cewa a hadisin
Ɗan Umar.
Abdullahi bin Umar da kuma hadisin babansa, ko cewa ya sun kawo hadisai cewa ai sahabbai fi hayatin Nabi, a zamanin Annabi, a rayuwar Annabi lokacin yana raye, sun kasance suna cewa khairu hadhihi ummati ba'da nabiyha Abubakar thumma Umar thumma Uthman. Ba fa ya ce Annabi ya faɗa ka ba, ya ce sun kasance a lokacin Annabi suna cewa wanda ya fi kowa a cikin wannan al'umma bayan Annabi, Abubakar shine na farko, na biyu Umar, na uku Uthman.
Sai ya ce kuma a wannan abin nan da suke faɗa, wa yuqirruhumun nabiyyu ala zalika, annabi yana tabbatar da su, saboda ai an faɗi sunna uku ce, akwai qauliya, akwai fi'liya, akwai taqririya. Kamar yana so ya ce a gaban annabi ake faɗar waɗannan abubuwan, ko ba haka bane? A gaban annabi ake faɗar waɗannan abubuwan, kuma annabi yana menene? Yana tabbatar da su akan haka. Ka gani, yake cewa wa tawataratil atharu an Ali, yace kai akwai athar, wato ruwayoyi daga Ali, cewa annahu kana yaqul, cewa wai shi Alin da kansa yana cewa khairu hadhihi ummati ba'da nabiyiha Abubakar thumma Umar. Cewa akwai hadisai da yawa daga Alin kansa yana cewa ai mafificin wannan al'umma bayan annabinta Abubakar sai Umar. Sannan yana cewa la uta bi ahadin yufaddiluni alaihima illa jalattuhu haddal muftari. Cewa Ali yana cewa ba za a zo min da wani mutum yana fifita na akan Abubakar da Umar ba, face sai ne masa bulala ta haddin ƙarya. Ko kaga wannan da'awa ce ga waye yake fana mana? Ibnu Baz. Ibnu Baz ne yake faɗa, yana ba da amsa. Kaga wannan shi ya faɗo su. Da'awa ce.
Da'awa ce.
Ala ayyi halin, da'awan nan ta ƙunshi cewa kwata-kwata annabi bai nassi ba ƙarara, la ga Abubakar wala ga Umar wala ga Uthman wala ga Ali. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine akwai wasu hadisai ko wasu abubuwa da suka gani, ta hakan suka gano cewa to ya kamata Abubakar ya zama.
Kuma amma a nan gurin da biyu ne waɗanda ake ishnuni akan annabi ya yi ishara ɗin.
Yawwa.
Guda biyu ne kawai, sauran duk akawal ne na wasu.
Yau ala iya nan abin da muka faɗa a nan, dan ba komai nasa muka yi magana ba. Ko Yawwa, wannan kenan.
amsar da yake bayarwa.
Muna so mu tsaya komai a haddinsa, ko ba haka ba ne? So wannan ba su kenan ba maganganun da aka faɗa akan cewa suna nan da yawa, Malam Jamilu, waɗanda suka ce ai annabi bai sanya khalifa ba, bai nassi ba. Don haka ya inganta kenan idan ka ce khalifancin khalifa na farko Abubakarin wa Umar wa Uthman, ahlus sunna sun ce babu nassi karar daga Allah, babu nassi karar daga manzan Allah cewa su zama khalifofi. Ko?
Haka.
Wasu suka ce akwai alamomi ta hanyar su suka gano ya kamata su zama khalifofi. Wasu kuma a gurinsu ba ma alamomin. Haka ne ko?
Kuma wannan ra'ayi ne na magabata
kuma wannan ra'ayi ne na magabata da na da malamai tun daga kansa yauwa har zuwa yanzu.
magabata da malamai
A hannu guda kuma muka faɗi ra'ayin wasu, ko sai suka ce a mu kuma a gurinmu ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuntuni tun a rayuwarsa yake gaya mana mu riƙe ahlul baiti. Akwai wani abu da kuke so daban? Ya ce muku na ban muku alqur'ani da ahlul baiti, in kuka riƙe su ba za ku bata ba har abada. Akwai wani abu da ake so bayan wannan? Sai suka ce don haka mu kuma a gurinmu lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya khalifofi. Kuma khalifan nan na farko shine al-Imamu Ali ibn Abi Talib alaihi afdalu salawatul musallin. Sannan kuma wannan maganganun da suke faɗa suka ce sun karɓo su ne daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ko?
Haka.
A babi na misali, waccan ayar da na buɗe da ita, inda Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. A riwayar Warshi suke cewa fama ballaghta risalati, ko wance Allah kalla a wata riwayar suna cewa fama ballaghta risalati. Ko anan a nuna mana wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin.
wallahu ya'simuka
Wannan littafi ne na Shi'a, Al-Kafi, ko a cikin juz'i na biyu. A wannan juz'i na biyu akwai wani hadisi, akwai hadisan daban-daban, kawai na ɗauko guda ɗaya ne saboda wani ya ce su shi amma imamancin Alin ma ba su da shi a littafin su, sai da littafin Shi'a sunna suke kafa dalili. Ba dan muna so mu nuna dalili ba, da za mu yi karatun nan mu kare ba mu nuna littafin sunna ko ɗaya ba.
Wato abinda wasu ba su fahimta ba shine Lokacin da ake kafa maka hujja da littafin da kai imani da shi, shikenan sai an dabaibaye ka, an ɗaure ka da jijiyar wuyanka. Amma yanzu in ka zo kana kafa wa Kirista misali dalili da Qur'ani, sai ce ai ban ma imani da shi ba. To haka in dan shi ya zo yana ta kafa ma littafi dalili da Alkafi da Bihar al-Anwar da waye da sai ce to ai ni ba ma da littafin ba, ballantana abin da ke cikin su. Amma in aka ce maka Sahihu Muslim ya ce, Sahihu Bukhari ya ce, ka gani?
Shikenan.
Dole sai ka ga cewa a cikin Sahihul Bukhari ma an samu, a cikin Sahihu Muslim ma an samu, a cikin waye an samu, Tabari ya faɗa. To a nan wurin sai ya zama na to akan an kafa maka hujja da abin da kai imani da shi.
To kaga wannan, Malam Jamilu, abin nan na farko shine cewa waɗancan sun faɗi ra'ayinsu, ko kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma me ra'ayinku akan wannan magana? Kuma ra'ayinku kun tafi cewa a'a, kwata-kwata Allah da manzon Allah ba su yi nassi ba, ba su ce ga wanda zai zama khalifan manzon Allah ba. Shi yasa na ce muku kada mu ɗau mas'alar nan a matsayin cewa mas'alar Islamu da kufur. A mu ce fahimta ce guda biyu a tsakanin al'ummar musulmi. Idan waɗancan suna da haƙƙin su ce ba a sa khalifa ba, shin waɗannan suna da haƙƙin su ce an sa khalifa? Sannan kuma kai da ka ce babu nassi ƙarar da ya ce ga khalifa, to me naka wanda bai yadda da haka ba za ka kafirta shi ka jefa shi wutar jahannama?
Lalle dai kam.
In muka koma gurin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu ji su kuma ga maganar da suke faɗa. Wannan hadisi mai namba 4 a cikin Alkafi, Usul Kafi na Kulaini, ya kawo ruwaya da sanadinsa har zuwa kan Buraid ibn Muawiya wa Abil Jarud jami'an an Abi Ja'far. Allahu akbar, alaihi wasalam. Daga Imamu Bakir. Imamu Bakir dan wane ne? Dan Aliyu Zainul Abidin. Aliyu Zainul Abidin dan waye? Dan Husaini. Husaini dan Ali dan Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A idan wancan yana da haƙƙin ya faɗa, Nawawi yana da haƙƙin ya faɗa, Ibnu Taymiyya yana da haƙƙin ya faɗa.
Lalle dai kam.
Ko Ibnu Baz yana da haƙƙin ya faɗa.
Kuma duk ba su Ba su zamani da Annabi ballantana ka ce.
Waɗannan mutanen gaba ɗayansu ba su kai farcen, ba su kai hancin takalmin Aliyu Zainul Abidin ba. Waɗannan mutanen da na faɗa ba su kai ƙimar hancin takalmin Aliyu Zainul Abidin ba.
Ka ce ƙasan takalmin.
Ba su kai ƙasan takalmin Imamu Husaini ba, ballantana kuma su kai ga Ali, ballantana su kai ga Fadima, ballantana su kai ga manzo Allah.
Ni ma kuma In yi karamba ni ma in ƙara in ce ba su kai darajar ko ƙimar kafar kofatan, wato kofatan dokin da yake hawa ba.
Sannan Malam Jamilu, da zan ɗauko magana can ta Abu Nu'aym al-Asfahani da aka karanto hadisi na silsila zahabiyya daga Imamu Ali ibn Musa Rida, daga babansa Musa Al-Kazim alaihi salam, daga babansa Ja'far As-Sadiq, daga babansa Ali Muhammadu al-Baqir, daga babansa Ali Zainul Abidina, daga babansa Husaini, daga babansa Ali, daga manzan Allah, yake cewa wallahi wannan sanadin babu wani sanadi da ya kai shi a duniya. Da za a karanta, walau ƙuri'a ala majnunin la'afaqa, da za a karanta shi akan mahaukaci da ya farka, da ya dawo hayyacinsa. Bisa da imani da yin hakan, malami ne na Ahlus Sunna. Babu wani sanadi da za ka faɗa a duniyan nan kwaf, idan da akwai shi a gaya mana, wanda idan ka ce Ja'far as-Sadiq, ka ce babansa Baƙiru, ka ce babansa Zainul Abidina, ka ce babansa Husaini, ka ce babansa Aliyu dan Abi Talib, inda wani sanadi da ya fi wannan inganci a gaya mana shi.
Gaskiya dai kam, in dai ba an sa san rai ba.
To a wannan magana, Malam Jamilu, a cikin wannan hadisi da na fara da nake ka gani, ya ce daga waɗannan an Abi Ja'far, daga Imamu Bakir alaihi salam, ƙala, ya ce, Imam Baqir me yake cewa?
Silsila zahabiyya.
Ya ce, kaji.
Kuma yana cikin tabi'ai na gaba gaba.
Yawwa, ya ce amara Allahu azza wa jalla rasulahu bi walayati aliyin. Allah ya umarci manzansa ko da wilayar Ali, wa anzala alaihi, ya saukar da nassi akan wilayar Ali. Allah ya saukar da aya wacce innama Waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata ila akhir al-aya. Wannan aya ya ce tana magana akan walaya, wilayar Imam Ali. Sannan ya ce wa farada walayata ulil amri. Sannan ba wai Ali kaɗai ba, ya farlanta wilayar ulil amri. Su ne wane ne? Ali da 'ya'yansa. Falam yadru ma hiya, ba su san mecece wilayar Alin ba. Fa'amara Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai Allah ya Umar, wato da Allah ya ce innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da Allah ya faɗi haka ba su gane me ake nufi da wannan aya ba. Da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata, ba su gane me ake nufi ba. Sai ya ce sai Allah fa'amara Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an yufassira lahum ko an yufassira lahum walaya. Allah ya umarci annabi ya fassara musu me ake nufi da wilaya. Wannan ne karo na farko da za a faɗi abu a cikin Alƙur'ani ƙarara ba su gan shi ba, ba su san shi ba. Ya ce kama fassara lahumus salata waz zakata was sawma wal hajja.
Haka yake.
Kamar yadda Allah ya ce aqimus salata, gashi ƙarara sallah aka ce, amma ba su san irin wannan sallar da manzo Allah ya zo da ita ba. Aka ce musu atu zakata, ba su san hakikanin me ake nufi da zakkan nan ba, gashi kalma ce ta Larabci. Aka ce musu kutiba alaikumus siyamu, ba su san me ake nufi da shi ba. Aka ce musu walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, ba su san me ake nufi da shi ba.
Haka yake.
Domin in ka zo ka ce alhajju lokacin sai su ce maka alqasdu. In ka zo ka ce musu as-salatu, fahimtar su a lokacin sai su ce maka addu'a.
Addu'a.
In ka ce musu as-sawmu sai su ce maka al-imsak. Haka ne ko? Amma da irin wannan siga da manzon Allah ya zo ce ita sallan nan idan an tashi za a yi kaza, za a yi takbiratul ihram, za a karanta Fatiha, za a karanta, za a kalli alƙibla, za a yi tsarki kan ai wannan, za a yi raka'a huɗu a nan, a can uku, a can biyu.
Za a kalli alƙibla, za a yi ƙadda. Kuma raka'a ma ga yadda ake ta, a tsaya a yi ruku'u, a yi sujjada.
Ga yadda ake yin ta, ga abin da za a faɗa a tsayuwa, a ruku'u, ga shi duk ga abin da ba su san shi ba, ba wanda ya sani kan manzo Allah. Azumin ma ko ba haka ba ne? Ba su sani ba.
Sosai. Gaba ɗaya addinin shi ya koya musu.
Gaba ɗaya addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin, yayi bayani
Ga tambayoyi nan daban-daban suna yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil anfali, gashi nan tambayoyi daban-daban.
duk gaba. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurn. Daga wurare daban-daban. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj.
Sosai.
Yas'alunaka 'anil Anfal qul al anfalu lillahi wa ha guri daban-daban ba a sani ba. Gashi kalmar Larabcin ne.
Ba a sani ba.
Yanzu kana so ka zo ka ce mana idan wilayar Imam Ali wani abu ne a gaya mana ƙarara a cikin Alƙur'ani inda to gashi an faɗa sallar da ake kullum ana yin ta sau biyar ba a santa ba fa da annabi ya ce a yi sallah. Hajjin nan ba a san shi ba, azumin nan ba a san shi ba, duk gaba ɗaya ba a san su ba. Annabin yayi bayani ya ce khudhu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk sai da annabin ya koya aka koya.
Sosai. Wannan haka yake. Akramakallah, za mu ɗan baku dama ku ɗan huta kaɗan. Ko da ke hutun da kaɗan dai kuma dai in mun dawo tun da lokacin na masu kallon mu ne masu girma, na haka zai zama na ainihin ba mun dai baku dama ɗin ku ɗan huta. Insha Allah in muka dawo sai mu kasance tare da baƙin namu masu kallo. Masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo lokacin naku ne. Masu kallon masu girma, mu ne muku maraba, mu ne muku barka dawa. Kamar yadda aka saba kuma kuka saba a shirye-shiryenmu na kai tsaye, mukan ware irin wannan lokaci ya zama kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. Na haka muna fatan masu kallon masu girma za su shigo cikin ainihin wannan shiri domin su tofa albarkacin bakunan su, duk da dai cewa yau zama ne na farko, amma insha Allah za mu sake ci gaba da kasancewa tare da ku idan Allah ya raya mu har zuwa kwana 9 nan gaba masu zuwa. Idan wato mun samu kira za mu dakatar da malam, amma ba mu samu kira ba za mu koma ga malam ya zama ya dora mana cikin bayanan da yake yi. Da fatan masu kallon namu masu girma za su kasance tare da mu a cikin shiri din. Akramakallah, ina ganin bari mu fara dawowa zuwa gare ku kafin ya zama mu ji daga bakin namu masu girma.
To, Malam Jamilu, ka ji bayanin da muke cewa fa ba wai a karan farko kenan a cikin addini manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Zai zo da abu, zai zo da wani hukunci ko zai zo da wani al'amari mai girma, amma gashi da larabcin ake magana amma ba su gane ba. Wannan kuma idan muna bin silsila ta karatu, abin da ya faru tsakanin sahabbai tun lokacin manzon Allah da bayan manzon Allah, za mu ga fahimta ce wancan ya fi wancan fahimta, kowa gwargwadon iliminsa. Fahimtar ma ba gaba ɗaya ba ce, ba guda ɗaya ba ce.
Sosai.
Kaga wannan magana da muke karanto ta daga cikin wannan littafi, muna magana akan Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ko kuma Imamu Bakir ko?
Eh, Imam Bakir alaihi salam.
Imamu Bakir. Ka gani? Imamu Bakir abin da yake faɗa cewa ai da Allah ya ce musu inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata ko wa hum raki'un. Wannan ɗin nan ita kanta sallah din da aka gaya musu sai da aka yi musu bayani, zakkan ma sai da aka yi musu bayanin ya take ko. Ce to saboda haka ita ma kanta wilayar ta Imamu Ali alaihi salam da Allah ya farlanta ta sai da annabi ya fassara musu, kamar yadda ya fassara musu sallah da zakka da azumi da hajji. Na'am, a ci gaba da nuna mana wannan.
To yanzu haka muna da bako akan kalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Daga Malam Jamilu, Malam namu, Malam Ibrahim Abdullah.
To masha Allah.
Na'am, mune muku maraba. Na'am, bismillah.
Sunana Malam Usman daga
Na'am.
To Malam Usman daga
Usman daga
Na'am.
Na'am.
Na bugo ne an godiya a kan wannan faɗakarwa da ake kana Ubangiji Allah saka da alkhairi.
To ilahi.
Amin, Malam Usman.
Lafiya da Allah saka da
To insha Allah muna godiya sosan gaske.
Insha To madalla.
Malam Usman, Allah saka da alheri.
To masha Allah.
Madalla. Malam Usman kenan.
Na'am.
Ah, na'am, bismillah.
To kaji abin da yake faɗa. Sai ce to falamma, a nuna mana wannan wurin. Falamma atahu dhalika min Allah, yayin da wilayar Imam Ali ta zo wa annabi daga Allah, dhaqa bi dhalika sadru rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya samu damuwa. Wa takhawwafa an yartaddu an dinihim, ya ji tsoron kada mutane su yi ridda daga addininsu. Wa an yukadhibuhu, ya ji tsoron kada su ƙaryata shi. Fa dhaqa sadruhu, sai ya damu, ya samu kunci. Wa raja'a rabbahu azza wa jal, ya koma ga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Fa'auha Allahu azza wa jalla ilai, sai Allah ya masa wahayi cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin.
Kafirin.
Allah ya ce ya kai wannan manzo, balligh, ka isar, ma unzila ilayka, abinda aka saukar da abinda aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga ubangijinka. Menene? Wilayar Imam Ali. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, fama ballagta risalata, to kamar ma baka isar da manzancin da aka turo ka ba. Wallahu yasimuka minan nasi, Allah yana kare ka ko kuma zai kare ka daga mutane. Fasada'a bi amrillahi ta'ala dhikiru, sai ya zartar ya bayyana wannan abin da Allah ya umarce shi. Faqama bi walayati Ali, sai annabi ya tashi yayi bayanin wilayar Ali. Yaushe yayi bayani? Yace yawma Gadiri Khummin, a ranar Ghadir Khumm. Fanada as-salata jami'atan, sai ya kira a zo a yi sallah a tare. Wa amara nasa an yuballigha shahidul ghaiba, ya umarci mutane cewa fa wanda baya gurin nan da annabi ya shelanta wilayar Ali, to fa ya je ya sanar da wanda yake nan, ya sanar da wanda baya nan. A lokacin ya ce qala Umar ibn Uzaina, Umar dan Uzaina ya ce qalu jami'an ghaira Abil Jarud. Wa qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce alayhi salam, wa kanat al faridatu tanzilu ba'da al faridati al ukhra. Ainihin farilla ko kuma abubuwa na hukunce-hukunce suna zuwa farilla bayan farilla. Wa kanat al walayatu akhir al fara'id, wilaya ƙarshen farillar da ta sauka ita ce wilayar Imam Ali. Fa anzalallahu azza wa jalla, da Allah ya saukar da wilayar Imam Ali ita ce ƙarshen farillar da aka saukar da ita, sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addininku. Ko Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Qala Abu Ja'far, Imam Baqir ya ci gaba da cewa, yaqulu Allahu azza wa jal, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, la unzilu alaikum ba'da hadhihi faridatan, ba zan sake saukan muku da wata farilla ba. Shine ma'ana akmaltu lakum dinakum, kad akmaltu lakum al-fara'id. Duk wata farilla, duk wani wajibi da za a saukar, an gama saukar da shi a daga wannan lokacin.
Allahu akbar.
Abu na ƙarshe, farilla ta ƙarshe da aka saukar da ita, ita cewa wilayar Imam Ali alaihi salam, ko? Sannan a cikin wata riwayar, a wani akan me muke magana? Muna cewa waɗanda suka tafi akan cewa a'a, ai annabi kwata-kwata bai ce ga khalifa a bayansa ba, sun ce suna tabbatar mana cewa lallai babu nasi akan Abubakar, babu akan Umar, babu akan Uthman. Su kuma wannan ɓangare na mabiya makarantar Ahlul Baiti, su kuma suka ce a'a, wallahi mu mun karbo daga gidan manzon Allah, suka ce mana wallahi akwai wannan nassin, kuma wannan nassin in ma ba a gane shi ba, manzon Allah ga bayanin da yayi. Waɗanda suka gane sun gane, kamar yadda waɗancan su kuma da suka ce ba nassi, sai suka ce sun gano wata alama. To in waɗancan suna da yancin su gano wata alama, ai waɗannan su kuma ba su da haƙƙi, ba su da yancin su wannan nassin su fahimce shi.
Alama, wata ishara.
Malam Jamilu, ka gane abin da nake so na faɗa? Waɗancan suka ce babu nassi sarihi, ƙarara.
sarihi, ko da ke Sun kasu gida biyu.
Dukkansu ba nassi ƙarara.
Ba nassi, Akwai wanda ba ma nassin gaba ɗaya ai su
Ishara ce. Akwai waɗanda ba nassi ƙarara, akwai waɗanda kuma suka ce a'a, sun gano wani nassi amma ba ƙarara ba ne.
Akwai ishara.
Sun gano wasu nassosi amma ba ƙarara ba ne, alama ce, ishara ce, nuni ce. Su saboda hankalinsu ya kai suka gane.
Sai an yi da gaske za a yi idrakin me ake nufi.
To wannan kuma fa da suka ce akwai nassin kuma mun gane nassin nan, su ma suna da yanci su faɗi haka a addini ko ba su da yanci? Waɗanda ba su da nassi suka ga suna da haƙƙin su gane alama, waɗanda suka ce suna da nassi kuma ƙarar sun gane shi, su ma suna da haƙƙin su faɗi haka ko ba su da haƙƙin su faɗi haka?
In dai ba 'ya'yan bora bane ba, ya kamata su zama suna da haƙƙin su faɗa.
Ko ba haka? Ya kamata a kalli qadiyya ɗin nan fa, a kalli mas'alan nan fa. Ina daɗa maimaita ta. Kai ne ka ce ba dalili, ba aya, ba riwaya ƙarara, amma ka gano wata alama. Wannan kuma ya ce ni ina da aya, ina da ruwaya ƙarara, kuma na fahimce ta. Sai a ce kai kana da haƙƙin ka faɗi haka, shi kuma ba shi da haƙƙin ya faɗi haka. Malakum kaifa tahkumun? Shi sa muka ce mu muna cewa ga abin da muka gane ne. Kamar yadda kake da haƙƙin ka gane wani abu saɓanin namu, to mu ma muna da haƙƙin mu yi fahimta saɓanin taka. Ba ka da hisabi, ba mu da hisabi, ba ka yi, ba ma yi, ba ka da wuta, ba mu da wuta, ba ka da aljanna, ba mu da aljanna. Dukkan su na Allah ne, kowa ya fahimta san an je Allah ya tantance. Tunda in dai duk Allah ake yi wa. Amma haka na mene daga lokacin yan shi aka fire ne, kai ka sai musu kaza sai kaza.
Ta yiwu kuma kafirtawar ka san su da
Gurin kafirtawa abu ɗaya ne fa, ko cewa su sun gano suna da fahimtar Allah da manzan Allah sun sanya khalifa shine Ali. Ko kuma kuka ce kun ba ku da dalili, ba ku da aya, ba ku da ruwaya, amma kun gane wasu alamomi.
Sukan ɗan yi wayo su ce ai kafircin yana koma ne zuwa ga ko ba su yarda da annabin ba, ko ba su yarda da Qur'anin ko ba su yarda da sauran irin waɗannan.
Wannan shi ma sai a zo a baje. Ai shi ma sai a zo a baje abin a fefe. Ka gani? To a nan ma za mu ga wani hadisin shi ma dai daga Abu Ja'far, Imamu Bakir alaihi salam, yake cewa wannan Abi Basir yana cewa ya karɓo daga an Abi Ja'far, daga Imamu Bakir alaihi salam. A nuna mana, ya ce qala kuntu indahu jalisan, na kasance ina zaune a wajen Imamu Bakir. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da Imamu Bakir, haddithni an walayati aliyin, amin Allah am aw min rasulillah? Ka bani labari akan wilayar Imamu Ali alaihi salam, wai daga Allah ne, Allah ne ya ce a naɗa Ali, ko kuwa manzan Allah ne kawai ya naɗa Ali? Fa ghadiba, Imamu Bakir ya fishi. Thumma qala, ya ce wai hak, kai canka, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhwafa lillahi min an yaqula ma lam ya'murhu bihi Allah.
Ai manzan Allah, tsoron Allah na manzan Allah ya wuce a ce wai ya faɗi abin da Allah bai umarce shi ba. A wani gurin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Ba'd al-aqawil. Akhadna bin watin.
Ko da a ce annabi zai zo ya faɗi wani abu wanda ya ƙirƙira ba Allah ya sa shi ba, ya faɗa, Allah ya gaya mana yadda zai da shi. Lau aka ce da zai yi, bai yi ba kuma.
Da zai yi ba.
Sai ce baliftaradahu kama iftarada Allahu salata wa zakata wa sauma wal hajja. Farilla ce wilayar Imam Ali, farilla ce kamar yadda Allah ya farlanta sallah, ya farlanta zakka, ya farlanta azumi, ya farlanta hajji. Haka Allah ya farlanta ta.
Ta yi ma ta zama ita ce afdalu.
Yawa, da ba su gane yadda za su yi sallah ba, manzan Allah ya musu bayani. Da ba su gane yadda za su yi azumi ba, tana yawan mutum ya ce ha to ai wannan yanzu to kana nufin ya nuna musu yadda za su yi wilaya a kuma ba su yi ba? Ce a da yawa sun yi. Shi isa muka ce fahimta ce guda biyu. Tana iya da aka daɗa bayanin ma wasu ba su fahimci wannan ba, ko ba haka ba? Allah kalimin bai shi a matsayin fahimta.
Sosai.
Kaga da wannan magana da muke faɗa, Malam Jamilu, idan muka ci gaba a cikin nan, in muka ci gaba da bayanin, akwai wata riwayan ma.
Muna da bako yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ga dukkan alamu ainihin wayar tasu ta katse, don haka muna fatan insha Allah ya sake neman mu. Muna godiya sosan gaske. Karamakallah, na dawo gare ku.
Na'am. A cikin dai wannan littafi ɗin, a hadisi mai lamba ta 6, shi kuma shi ma za mu ga an Abi Ja'far, daga dai Imamu Bakir yake cewa sami'tu. Wannan Imamu Ja'far, Imamu Bakir ɗin nan, kaga menene a bisa tsarin da suke lissafin su ce sahabbai da tabi'ai, kaga tabi'i ne, domin menene? Ya riski menene? Ya riski sahabbai ko? Kuma yana kuma ɗa ne, domin ɗa ne na Aliyu Zainul Abidina.
Sosan gaske.
Aliyu Zainul Abidina ɗan Imamu Husaini ne. Wannan Aliyu Zainul Abidina babansa kowa ya sani yana nan a lokacin da aka yi Ashura, waƙi'a ta Karbala, yana nan a wajen Aliyu Zainul Abidina.
Sosai.
Na'am. To a nan gurin
Kuma wani ƙaulin ma yana nuna shi ma Imam Bakir ɗin yana gurin shi ma yana ƙarami.
wani ƙaulin ma yana nuna shi kansa Imamu Bakir ɗin ma an haife shi a lokacin da aka yi Ashura ɗin. Ko ya riski kakansa Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Saboda haka qat'an tabi'i ne. To a nan za mu ga cewa Abu Ja'far, kaga an Abil Jarud. Ok, a can a baya na karanto cewa ƙalo gaira Abil Jarud, ba ana nufi a'a, wannan riwaya da aka ɗauko aka faɗa, waɗanda aka ce sun rawaito ta ɗin nan da Abu Basir ko sun faɗa a ƙarin nan da aka faɗa banda Abul Jarud.
Aha, a cikin ƙari ɗin.
Yawwa, a cikin ƙarin shine wancan abin da na faɗa ba shine ba, wannan shine daidai.
Haka. Na'am.
Na'am. Sai yake cewa shi wannan Abul Jarud an Abi Ja'far, daga Imamu Bakir, ya ce qala sami'tu Aba Ja'farin yaqul alaihi salam yaqul, na ji Abu Ja'far. Waye Abu Ja'far? Imamu Bakir.
Haka.
Yana cewa faradallahu azza wa jalla ala al-ibadi khamsan, Allah ya farlantawa mutane bayi, ya farlanta musu abubuwa guda biyar. Akhadhu arba'an wa taraku wahidan.
To, subhanallah.
Sai suka karɓi huɗu, suka rabu da ɗaya, suka bar ɗaya. Qultu atusammihinna li ju'iltu fidak, zaka karanta sun zaka gaya min sunan waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, raina fansa gare ka. Faƙala, ya ce as-salatu, na farko shine sallah. Wa kana nasu la yadruna kaifa yusalluna, lokacin da annabi ya ce ayi sallah ba su sanya za su yi sallah ba. Fa nazala Jabra'ilu alaihi salam faqala ya Muhammad akhbirhum bi mawaqiti salatihim. Allah ya ce da annabi ka gaya musu lokutan sallolinsu, ko ka gaya musu lokutan sallolinsu. A cikin Alƙur'ani ƙarar ba inda aka ce a yi azahar daban, a je a yi la'asar daban, a yi magariba daban, a je a yi isha daban, a yi asuba daban, irin wannan yanayin da irin wannan tsarin da ake guda biyar. Amma sunna ce manzo Allah ya yi bayanin yadda ake haka.
Sosan gaske.
Haka ne ko? Ya ce thumma nazalati zakatu, sai zakka ta sauka. Ci gaba da nuna mana Da wannan zakka ta saka faƙala, ta sauka, faƙala ya ce, ya Muhammadu, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akhbirhum min zakatihim ma akhbartahum min salatihim. Kai musu bayanin zakka kamar yadda kai musu bayanin yadda za su yi sallah. Ko thumma nazala as-sawmu, fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza kana yawmu Ashura ba'atha ila ma hawlahu min al-qura fasamu dhalika al-yawm. فنزل شهر رمضان بين شعبان وشوال ثم نزل الحج. Aka ce idan a wancan ada idan Ashura ta kajo ta bugana, ka gani, idan Ashura ta sauka za a aika zuwa abu alƙaryoyin da suke gefe sai su azumci wannan. Amma wata fa nazala shahar Ramadana, sai watan Ramadana ya sauka baina Sha'bana wa Shawwal, sai shi ma Annabi aka ce to yanzu ga azumi wanda zai musu bayani. Ka fahimce ni ko? Ma'ana yanzu kaga babu waccan magana.
Ba wacce.
Ala baina qausaini, wannan maganar akwai bayani. Yawwa ko? Sannan menene yake cewa a nan gurin? Sai yake cewa thumma nazala al-hajj, sannan hajji shi ma ya sauka. Fa nazala Jibra'ilu alaihi salam fa qala akhbirhum min hajjihim ma akhbartuhum min salatihim. Kamar yadda kai musu bayanin sallah, to kai musu bayanin ya za su yi hajji.
Haka ne.
Ko kamar yadda kai musu bayanin zakka, kai musu bayanin zakka, hajji. Kamar yadda kai musu bayanin azumi, kai musu bayanin hajji. Ko sannan sai aka ce to thumma nazalatil walaya, sannan sai wilayar Imamu Ali ta sauka. Wa inna ma atahu dhalika fi yawmil jum'ati bi Arafa. Na'am, wannan kuma akwai magana nake so na zo kanta.
To muna da bako akan kallon.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Magana Abubakar ne ne magana. Abbas Kabara.
Na'am.
Ina babban Abubakar zuwa.
Muna tare da
Na'am.
Kuma na'am. Kuna tare da Abubakar ne Kabara.
To Malam Abubakar, na'am, bismillah.
Na'am. Shi ne babban Abubakar zuwa.
To barkan mu dai.
Alhamdulillah, na bincika abin na alaga ma ina son babban bako magana, na bincika littafin na kuma da shi.
Wani littafi?
Wani littafi kenan? To ga dukkan alamu ainihin kira din ya yanke. Muna godiya sosan gaske, sai dai kuma magana ba ta fito fili ba, ma'ana ba a fahimci wani littafi kake magana a kai ba kenan.
In yana nufin
Inda dama kana isa ya kira ko kuma kan kala, ban sani ba ko ka dan fahimci wani abu akai.
To gaskiya ban sani ba ko mun faɗi littafi ne yake son ya duba littafin, bai ga littafin ba.
To dai ina ganin Sahihu Muslim ka nuna, Sharhu Nawawi, sai kuma Wannan fatawa ta Ibn Baz, sai kuma yanzu wannan da ake nuna.
Ba mu sani ba. Eh, littattafai guda uku dai muka duba, wannan na huɗu ko? Eh. Yawa, guda guda mun kan nuna Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah.
Awo, Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah shi ma.
Na farko mun rubuta Sharh Nawawi ala Muslim, sannan muka nuna kuma na Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunna, sai kuma muka rubuta Majmu'u Fatawa na Ibn Baz.
Minhajus fatawa.
Ko?
Haka.
Yawa, su ne. Sai kuma yanzu wannan da muke nuna wannan.
Haka yake. To, ta yiwu ko ba mu dai fahimci me yake nufi ba.
Shine na huɗu. To babu laifi, insha Allah in ya samu dama ya isan mana sai me.
Inda hali dai ya sake kira.
Yana cewa wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wa kana kamalu dini bi walayati Ali ibn Abi Talib.
Kamar minti 2 haka ya rage mana.
Cikar addinin nan shine kaji ai mun faɗo. Ka duba anan, farillai aka ce, farillai aka ce.
Sosai.
A nan riwayoyin nan me suke gaya mana? Suna gaya mana farilla ce wilayar Imamu Ali, farilla ce kamar sallah da azumi da zakka.
Sosai.
Ko shi isa muka ce wannan mas'ala ba mas'ala ce akan cewa menene ba, ba mas'ala ce akan cewa wai muna mas'alar shiga musulunci da fita musulunci ba ne. Muna nufi ai daman wanda zai sallah ai wanda ya musulunta ne. Wanda bai ma shigo musulunci bai, yaushe za ka yi masa wani magana Imam Ali alaihi salam, ballantana Hassan, ballantana Husaini? Muna magana ne wani saɓani ne a tsakanin al'ummar musulmi. Waɗancan suka ce ba a faɗa ba, waɗannan suka ce an faɗa. Suka ce gashi mu abin da muka karɓo daga iyalan manzan Allah. Suka ce waɗannan ayoyin haka manzan Allah ya fassara su, ya ce ga abin da suke nufi, kuma muka gane hakan yake nufi. Waɗancan suka ce su babu nassi, waɗannan ayoyin suka fassara su da yadda suka gane. Idan waɗancan suna da yancin su fassara ayoyin nan yadda suka gane, waɗannan ba su da yancin su fassara yadda suka gane.
Lallai dai kam.
Ni abin da nake ta so fa na faɗa, ni fa yanzu duk gaba ɗaya hammina da manufata a nan, ni ba ina so in ce maka a'a wannan fahimtar dole sai ka zo ka gane ta ba dole, a'a, ina so in ce a'a, waɗancan da fahimtar su, waɗannan ma da fahimtar su, su waɗannan ga fahimtar su, waɗancan abin da ba su gane a nan ba su waɗannan sun gane.
Da haka kowa ya zama yana da 'yanci kamar yadda kowa yake da 'yancin
Yawwa, kamar yadda kuke da yancin ba ku gane ba, ba ku da dalili, su kuma nan suna da yancin su ce suna da dalili kuma sun gane.
Sannan kuma kowa ya rayu cikin 'yanci.
Shine abin da muke, shine gaba ɗaya manufar mu, shine karatun nan mu nuna fa ba da ka muke al'amarin mu ba, ba kamar yadda wasu suke faɗa ba, suna ganin cewa a kaza kaza kaza. A kamar yadda na faɗa, na taɓa faɗa, muka ce wasu suka ce mana ai ayoyi kaza, muka ce na'am, mun ba mu ce an ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar laqad radiyallahu anil mu'minina, duk waɗannan muka ce babu inda kuka ce mana gashi manzon Allah ya ce ina nufin Allah yana nufin da waɗannan ayoyin yanzu ku bi suwa ne, ku bi sahabbai ko ku bi wani ko ku bi wani. Babu wata riwaya da kuka kawo kuka ce manzon Allah ya fassara wasabiquna awwaluna min al-muhajirin wal ansar tana nufin cewa manzo Allah ya ce abin da ake nufi da wannan aya shine ku bi sahabbai ko ku bi wani ko ku bi wani, ko laqad radiyallahu anil mu'minina ku ce ai manzo Allah ya fassara wannan da cewa abin da ake nufi ku bi sahabbai, ko kuma wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, muka ce manzon Allah ya ce ana nufin da wannan ayar ai ku bi sahabbai, duk wanda bai bi sahabbai ba dan wuta ne, kafiri, zindiki. Babu inda aka faɗa ka, ni ban gani ba, da ilimi mai faɗi ne, mu ba mu gani ba.
Haka ne.
Ko?
Haka ne.
A dukansu dai wasu ne sai su zauna su to mun gano kaza, sai su fassara irin abin da suka gane.
Ƙwarai ku.
Idan suna da wannan yancin, dan Allah mu ma muna da yanci da magabatanmu da na yanzu, mu ma mu ce ga fahimtar Imamu Bakir, ga fahimtar Imamu Sadiq, ga fahimtar Imamu Ali Zainul Abidina, ga fahimtar Imamu Ali, ga fahimtar Imamu Husaini, ga fahimtar Imamu Hassan.
Alhamdulillah.
Ba mu da haƙƙin mu zo mu faɗi wannan?
Me zai hana in dai za a yi adalci? To muna godiya akramakallah. Lokacin namu ya riga ya ƙare, insha Allah gobe muna nan dai tare da ku in Allah ya yarda, domin ya zama an ɗora.
To babu laifi.
Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama. Kamar da yadda bayani ya gabata, gobe man Allah ya yarda muna nan tare da ku, a nan za mu yi ban kwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.